Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Salisu Dauda, mai Brainwork, mai Mr. Brainwork channel a YouTube da kuma Brainwork Academic, Mr. Brainwork Academic a Telegram da kuma Mr. Brainwork Signal Group a Telegram. Kamar yadda muka yi magana akan cewa lecture da muke yi duk ranar Asabar to Lahadi ƙarfe 8:30. To amma kafin nan mukan fara ɗaura bidiyo na recording, video recording na gabatarwa, wato kamar sharan fage kafin a je cikin shi academic group wanda za a yi live da kuma tambayoyi da za a yi a ciki da sauransu. To yanzu kafin nan, sabbin zuwa da mu fara da su, da mu fara musu bayani akan shi exchange market ɗin da muke da shi kala-kala. Wani za ga yana crypto ne, shi bai san forex ba. Wani za ga yana forex ne, zai wahala, ba ma mai forex ɗin da bai san akwai crypto ba. Ba mai forex ɗin da bai san akwai index ba. To amma yawanci matasanmu wanda yanzu suka shiga harkan abun, su zallan crypto suke. Crypto ma kawai abun da suka sani su yi buying, idan ya tashi su yi selling. Ba su san yaya da a yi, wane ƙa'idoji ake bi a yi buying ko a yi selling ba. To wannan abun, ƙa'idojin da ake bi a yi buying da yi selling ilimi ne. Don sabila da idan ka duba kandilan, za ka ga kandilan wani red haka, red candle, wani kuma za ka ga green candle haka ko kuma blue, ya danganta. Wasu suna tafiya sama haka, wasu suna tafiya ƙasa kuma. To wannan duk ilimi ne, ba wai haka kawai ake shi wannan ake buying da selling a kasuwa ba. Ake buying da selling a kasuwa ba. Dole sai ka san yaya, meye matakin da za ka yi ka yi buying, don gudun kar ka faɗa a yanayi kai kana tsammanin ka yi buying da ka samu wani abu ya kuma ka fita da faɗuwa. To yanzu nake son za mu fara ma shi complete ma gabatarwa akan shi exchange market ɗin, wato kasuwan hada-hadan hannayen jari. To sai mu ce introduction. Intro doc haka ne ko? Doc tion to exchange ko exchange market. Wato bi ma'ana a Hausance za mu ce mishi gabatarwa a kan kasuwan hannayen jari. To in aka ce menene kasuwan hannayen jari? Kasuwan hannayen jari, exchange market. Shi exchange market ana yin sa ne a wato online. Exchange market ana yin sa ne a online, yanda kaman su forex trade, alal misali a ce forex trading, da kasuwan wato kuɗaɗen ƙasashen waje, da sai a ce cryptocurrency, wato kasuwan coins wanda muka fi sani da coin, sai kuma a ce stocks, wato index kai, index, wato wanda ake samun su volatility index, boom and crash, jumping 75, jumping 70, volatility index, duka dai ga su nan dai. To yanzu kamar mun ce introduction to exchange market. To exchange market ɗin nan, kasuwan hannayen jarin suna da yawa, sai wanda ka zaɓa, sai wanda kake da niyyan za ka yi. A nan za mu koyar da shi forex wane alfanu yake da shi, wane risk yake da shi, shi ma cryptocurrency wane alfanu yake da shi, wane risk yake da shi, index wane alfanu yake da shi, wane risk yake da shi. To yanzu tunda mun ce introduction to forex, to exchange market, exchange market ɗin suna da types. Sai mu ce types of exchange Types of exchange market, types of exchange market, wato mu ce rabe-raben su exchange market ɗin. Number one da mu ce, number one da mu ce forex shine babba wanda aka fara cirewa, forex market, ko mu ce forex trading duka. Ko two, crypto, two crypto market, ko kuma mu ce crypto trading duka. Three, muna da index market, wayanda suka san shi index, muna da index market. To, mu ɗauki number one, shi forex market. Bari mu goge sauran. Menene shi forex market? Forex market kasuwan kuɗaɗe ne, kasuwan hannayen jarin kuɗaɗen ƙasashe ne, ƙasashe kaman za mu ce kaman alal misali euro slash USD, euro slash USD. Me euro? Euro kuɗin tarayyan Turai ne. USD kuma United States Dollar, wato kuɗin America shine USD. Bi ma'ana an ce euro USD. Ba mu zo yanda za a yi wannan ba, amma na kawo muku alama ne na abin da ake trading a forex, wato kuɗin tarayyan Turai against USD. Ka gane, kun gane? To, sai kuma akan iya samun GBP slash USD. Me GBP? Duk dai wannan alal misali ne, wannan Great British Pound ne slash USD, kuɗin America, ko kuma NGN slash USD. Wannan ya kamata kowa ya sani, don baka san wannan ba sai mu ce kullum kuma yana affecting ɗin mu a ƙasar nan, wato Nigerian Naira slash USD, ko kuma mu ce SAG slash USD. Me SAG? Gold shine ake kiran shi da SAG. Bari mu goge wannan. Wannan su ne ake trading ɗinsu, suna da yawa, sai sauran wa'inda ake trading ɗinsu a shi forex market kenan. To, sai mu je number two. An fahimci forex market kuɗi ne, wato kasuwa ne na kuɗi da gold. Sai kuma wanda ta shigo number two, sai mu ce crypto currencies market, cryptocurrencies market. Wannan kusan kowa ya zama gama gari. Ko ma ga cryptocurrency baka siya baka sayarwa, zaki samu kana Pi, kana Satoshi, kana me, to wannan wajen ku aka zo. To amma ana maganan crypto ne wanda suke saya suke sayarwa, su san me ilimin saye, me ilimin sayarwa, me kasuwar ma take nufi. Ina fata an fahimta. To, crypto market, a crypto market Akwai Bitcoin, uwa uba kenan, BTC ko slash USDT, ko Bitcoin slash ETH. Akwai kuma ETH/USDT. Akwai Litecoin slash USDT. Akwai su Shiba slash USDT, su Shiba kenan. Duka za ka iya samu ma a nan wajen haka. Akwai ma a can gaba ma za ka samu irin su Satoshi, duka za ka samu su Satoshi coin, duka za ka samu su Satoshi. To su ne wannan shine cryptocurrency market. Wannan su ne cryptocurrency market. Ban je kan allo ba ne, shi yasa na zo ina muku akan wannan abun, sabila da yanzu dare ne, ba sai na je kan allo ba. To sai mu je na uku, number 3 kenan ko? Number 3 me muka ce? Index. Index ko mu ce index ne kawai, mu bar shi a index. Menene index? Index wani irin kasuwa ne wanda su ma suke yin ta kuma ana samu sosai, amma ita tana da hatsari ne sosai wa ɗan koyo. To, so index, me ake trading a index? A index yawanci za ka samu wani abu ne wanda ake kiran shi da volatility index, yes, index. Za ka samu index 100, 100. Za ka samu volatility 50 1x. Za ka sami volatility 75 1x. Za ka samu boom boom. Za ka sami jumping 75. Suna da yawa. Za ka samu su step index. Su ne ake trading ɗinsu. Su kuma babu wani USD a gaba, kawai su haka ne kawai ake trade ɗinsu. In ka shiga chart, in kana da ilimin chart, za ka duba ka ga ya ne ake siya, ya ake sayarwa. Shi ne wannan gabatarwa akan shi forex wanda ake yin su. Don sabila da idan ka shigo nan cikin Najeriya, kamar Nigerian Stock Exchange, wato kasuwar hannayen jari na Najeriya, za ka samu su shiyan Dangote, su meye su meye duka za ka samu, su shiyan MTN da su mene duka za ka samu. To amma ana yin wanda take da menene, take da samu ne da yawa. Su ne wa'innan ukun, su ne suka fi kowanne gaskiya samu. To wannan shine gabatarwa akan su kasuwa musamman wanda aka fi yin shi a duniya dai shine forex trade, forex trading, wato shine forex market kenan. Sai na biyunsa, sai kuma index, sai na ukunsa sai crypto. Crypto ya zo kwanan nan ne kuma kowa ya shiga ciki.
Sabila da ana ganin arhansa. Amma index da forex trading baka isa ka je ka shiga haka kawai. Din shi bambancin shi crypto da sauran shi ne. Su crypto akan iya yin buying ne, in ka yi buying to sai ka je ka sayar a yanda kake tsammani. Kuma ko kasuwa ta juya da kai ka yi buying nan, ba za ka faɗi ba muddin ba kai ka sayar ba. Amma su wannan daga zaran ka yi buy aka ce ma kasuwa ka yi buy, kasuwa tana tafiya, tana tafiya, ka yi buy a nan kasuwa tana tafiya, sai a ce maka abun ba daidai ba ne, ko kuma a ce ma ka yi buying kawai ka yi buying, to kasuwan kuma alhali ƙasa za ta yi, sai su ci gaba da tafiya ƙasa da kai in kai sai kuma su cire ka. Shi kuma index shi ma haka, kusan ɗaya suke tafiya da forex. Shi kuma crypto sai ka sayar.